أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وأصحابه وسلم والتابعين والتابعيه بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A dukkan yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da aminci ka ƙara ga fiyayyen halitta, shugaban farko da ƙarshe, shugaban masu tausayi, shugaban masu adalci, bango madafar bayi, bangon siga a raɓa a lasa, babban jakadan Allah, na gaban da ba shi da wani na gaba sai Allahu, na saman da ba shi da wani na sama sai Allahu, annabin tsira, annabin rahama, mai kyautar da baya tsoron talauci, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da alayensa da sahabbansa da dukkanin waɗanda suka ba da rayuwarsu da lokacinsu wajen yaɗa addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Yau ma cikin yardar Allah da amincewarsa da ƙudurarsa ya ƙara ara mana rayuwa da numfashi mai tarin albarka. Ta inda muke so za mu yi cikakken bayanin wannan sirri mai albarka. Amma kafin sauraron bayanin wannan sirri mai albarka, akwai wata channel mai tarin amfani da albarka ta ɗan uwa Malam Muhammad Ibnu Aliyu, wanda wannan channel akwai link a description na wannan sirri. Ku taimaka ku yi masa subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku zaɓi all. Ta haka ne duk lokacin da Malam Muhammad Ibnu Aliyu ya saki wani sabon sirri za ku same shi cikin sauƙi da yardar Allah. Kuma akwai sirrika mujarrabai a cikin wannan channel tasa da yake a kawowa. ‘Yan uwa masu tarin albarka, wannan wani sirri ne duk da na san cewar wasu za su ji daɗin wannan sirri sosai da sosai, wasu kuma za su ga sirrin kamar zama a ɓata lokaci ne ma yinsa. Amma duk mutumin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shi arziki na iyali, ma'ana ‘ya'ya ko mata, kuma ba shi da abin da zai ciyar da su, ba shi da abin da zai shayar da su, ɗan uwa mai tarin albarka, ka yi wannan sirri alfarmar Sayyidina Rasulillah, alfarmar Sayyidina Rasulillah, matsala a gidanka ta ƙare bijahi Sayyidul Anam. In dai matsalar abin da za ka ci ne ko abin da za ka sha kai da iyalanka, da abin da za a yi, tufafin da za a sa, alfarmar Sayyidina Rasulillah, idan mutum ya yi wannan sirrin sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku, to alfarmar Sayyidina Rasulillah wannan matsalar tasa ta ƙare bijahi Sayyidul Anam. Yanda ake wannan sirri mai albarka, Suratul Shita ga ta za mu karanta. Bismillahir Rahmanir Rahim. Li'ilafi Quraish ilafihim rihlat shita'i wa sayf falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Dan uwa mai tarin albarka, wannan sura ta Suratul Shita ana rubuta ta ƙafa 9.
Wake-wake ake rubuta ta, bi ma'ana ƙafa uku da 'ya'ya da wasali, ƙafa uku ba 'ya'ya ba wasali, ƙafa uku da 'ya'ya ba wasali. Sai a wanke rubutun. Idan an wanke wannan rubutun, ɗan uwa mai tarin albarka, to yanda za ka yi amfani da shi a nan shi ne, kafin mu faɗa maka yanda za ka yi amfani da shi, to ku saurari wannan sirri, ko in ce ku saurari wannan bayani daga cibiyar Al-Ihsan Medical Herbal Center.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Albishirin kuma zauna ƙasar Libya, cibiyar Al-Ihsan Medical Herbal Center tana sanar da ku cewar ta buɗe babban katafaren shagonta a babban birnin Misrata. Sannan akwai wani babban shagon nata kuma a babban birnin Sabaha da ke ƙasar Libya. Ina masu fama da matsalar hawan jini, ciwon zuciya, ciwon hanta, ciwon koda, ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jiki, ina masu fama da matsalar sihiri ko sammu. Cibiyar Al-Ihsan Medical Herbal Center tana bayar da magani ana sha ana warkewa cikin yardar Allah. Masu fama da matsalar basir, sanyin kashi da sanyin mara, cibiyar Al-Ihsan Medical Herbal Center tana bayar da magani ana sha ana warkewa cikin yardar Allah. Sannan maza masu aure kuma ba a bar ku a baya ba, akwai magani na ƙarfin maza kala-kala iri-iri daga cibiyar Al-Ihsan Medical Herbal Center. Mata kuma ba a bar ku a baya ba, ku garzaya ku tafi ku je cibiyar Al-Ihsan Medical Herbal Center. Akwai magani na ƙarin ni'ima kala-kala daga cibiyar Al-Ihsan Medical Herbal Center. Maganin Al-Ihsan Medical Herbal Center ingantacce ne, gyararre ne, baya cutar da lafiya. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wakilan cibiyar Al-Ihsan Medical Herbal Center akan waɗannan lambobin waya kamar haka. Cibiyar Al-Ihsan Medical Herbal Center tamu ce, taku ce, lafiyarka jarinka.
Alhamdulillah. To shi wannan rubutun idan ka wanke na suratul Shita'i kafa tara da muka ce uku da 'ya'ya da wasali, uku da 'ya'ya ba wasali, uku ba 'ya'ya ba wasali. To idan aka ɗora tukunya ta sanwa, bi ma'ana za a girka abinci a gidanka, ka tabbatar girki za a yi, to wannan rubutun a haɗa da shi a ruwan da za a dafa abincin. Misali, ya dai danganta da nau'in abincin da za a dafa ma, shinkafa ce, wake ne, makamantansu dai. Duk irin nau'in abincin da ka sani za a dafa maka, a zuba wannan rubutun kafa tara da aka yi. A dafa abincin a ba wa kowa ya ci, da wanda yake na gidan da wanda ma ba na gidan ba, ko maƙwabta ne, duk wanda dai za a ba abincin, a tabbatar wannan abincin aka ba shi. Malam, ka yi kamar kwana 3 ko sati ɗaya ko sati 2 ko wata ɗaya kana yin wannan sirrin, wallahi tallahi billahi za ka sha mamaki. In dai matsalar ka ta abin da za ka ci ne kai da iyalanka, ko ka sha, ko tufafin da za ka sa kai da iyalanka, Allah Tabaraka wa ta'ala zai hore maka. Alfarmar Sayyidina Rasulullah. Ga waɗanda ba su gama fahimta ba ko ba su gama ganewa ba, akwai namba ta WhatsApp, za a iya mana magana ta WhatsApp ko kuma a kira mu domin neman ƙarin bayani. Mun gode, wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Hada wassalam.